Ba bautar Allah ba. Fakiduni, ku yi min duk kaidin da za ku min, duk masifar da za ku je ku yi ta yi jami'an dukkan ku, falatu thumma la tunzirun, kada ku jira ko da tsarfata ainin, ku yi duk masifar da kuka ga za ku yi, ku yi min, na yadda. Inni tawakkaltu ala Allah rabbi wa rabbakum, ni na yi wato tawakkali da Allah da ya halicce ni, Ubangiji na kuma Ubangijinku, dan shi ya halicce ku. Ma min dabbatin, babu wata dabba a bayan ƙasa da Allah ya halitta ko da kiyashi, illa huwa akhidhun bi nasiyatiha, sai dai shi Allah shine kawai zai iya kama wato zankonta, kamar nan ƙeya, gashin ƙeya na ƙarshe. Allah Tabaraka wa ta'ala shine wanda ko kiyashi ne zai kama wannan zankon. Ke za ki iya? Za ki iya? In aka baki cinnaka kiyashi da a ce a kama gashin ƙeyarsa. To da mutum da aljan da dabbobi da komai Allah shi ke iya danƙasa. Wannan balaga ce, ana nufin Allah shi ne kawai zai iya kama dukkanin wani munafiki mai laifi. Kun gane ko? Domin shi ne masanin gaibu. Allah ka sa mu dace. Inna rabbi ala siratin mustaqim, ni dai Allah na akan tafarki yake madaidaici, ni ba zan bauta wa gumaka ba, in ji Annabi Hudu zuwa ga Adawa mutanensa. Wallahu a'lam.
وإن تولوا فقد أبلغتكم ما أرسلت به إليكم ويستخلف ربي قوما غيركم ولا تضرونه شيئا إن ربي على كل شيء حفيظ.
To, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, fa in tawallau, ni dai na gaya muku ku ji tsoron Allah, ku yi istighfari gare shi, ku bi shi. Amma idan kun juya kun ƙi, faqad ballagtukum, ni dai Allah ya sa na gaya muku abin da Allah ya aiko ni in gaya muku. Ma ursiltu bihi ilaikum, wato abin da Allah ya sa in zo in gaya muku, na sanan muku. Wa yastakhlifu rabbi Allah Tabaraka wa ta'ala qauman ghairakum, Allah Tabaraka wa ta'ala in ya so sai ya canza mutane a yanzu a ƙasar nan, ya kawo wasu al'ummar ba ku ba, zai iya. Wala tadurrunahu shay'a, kuma ku ba ku isa ku cutar da Allah ba daidai da ƙwayar zarra, ba ku isa ba dan shi ya halicce ku. Inna rabbi ala kulli shay'in Hafiz, lalle Ubangiji na duk abin da ka gani shi ke kiyaye shi, ba wanda ya isa ya kiyaye wani abu, ko sauro ne baka isa ka kiyaye shi ba, wallahi Allah shi ke kiyaye shi. Don haka Allah shi ne mafificin kiyaya, kuma gurinsa ake so kowa ya koma domin ya roƙe shi ya kiyaye shi daga dukkanin wani sharri. Allah ya kiyashe mu daga dukkanin abin ƙi. Walamma jaa amruna.
ولما جاء أمرنا نجينا هودا والذين آمنوا معه برحمة منا ونجيناهم من عذاب غليظ.
Wa tilka ad.
وتلك عاد جحدوا بآيات ربهم وعصوا رسله واتبعوا أمر كل جبار عنيد.
ربهم
وأتبعوا في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة. ألا إن عادا كفروا ربهم ألا بعدا لعاد قوم هود.
Billah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da cewa walamma jaa amruna, yayin da al'amarinmu ya zo kan waɗannan Adawa mutanen Annabi Nuhu, mutanen Annabi Hudu, najjaina Hudan, Shi ma sai muka tserar da wato annabi Hudu daga musibar da muka sauke musu. Wallazina amanu ma'ahu, da waɗanda suka yi imani tare da annabi Hudu, bi rahmatin minna, daga rahamar mu, wato daga gare mu, daga rahama irin tamu, wa najjaynahum min azabin ghalidh, muka kuɓutar da su daga azaba ghalidhin wadda take mai ƙarfin gaske. Wa tilka ad, waɗannan su ne adawa mutanen annabi Hudu, jahadu bi ayati rabbihim, su ne suka yi jayayya da ayoyin Ubangiji, wa asau rusulahu, kuma suka saba wa manzanninsa, suka saba wa manzansa, wattaba'u amra kulli jabbarin anid, suka bibiyi al'amarin ko masu girman kai waɗanda suke kafirai. Wa utbi'u fi hadhihi dunya la'natan, sannan kuma muka bibiye su, sannan muka bi su da tsinuwa, in ji Allah, la'anatan, tsinuwa irin ta Ubangiji, wa yawmal qiyama, muka bibiye su tun daga duniya zuwa yawmal qiyama da tsinuwar Ubangiji. Ala inna adan kafaru, lallai adawa sun lallai ku saurara, domin adawa sun kafircewa Ubangiji, sun kafircewa rabbahum, ubangijinsu. Ala bu'dan, tir, li'adin qaumin Hud, tir ga adawa, wato mutanen annabi Hudu. Allah kamar wadaran irin ayyukansu, haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake nufi. Wato su mutanen adawa da kuke gani, mutanen annabi adawa, mutanen annabi Hudu, su annabi mutanen annabi Nuhu an yi musu azaba ne da ruwa sama da ƙasa. Su kuma waɗannan bayin Allah adawa mutanen annabi Hudu, su kuma sai aka yi musu wato azaba da rihil aqim, wato aka turo wata irin iska wadda in ta buge ka sai ka faɗi, kuma kana faɗuwa mutuwa ce. Wata irin iska wadda ba a taɓa samun irinta ba. Fa ahlakahumullahu an akhirihim wa najja Hudan wa atba'ahu. Allah ya halakar da dukkanin mutanen da suke ƙasar, ya bar annabi Hudu da mutanen da suka yi imani da shi, min azabin ghalidhin, daga wato ya kuɓutar da su daga azaba al-ghalidh, wata irin azaba mai tsanani wadda babu irinta, bi rahmatihi, wato da rahamar Ubangiji ta'ala, wa lutfihi, da kuma tausayi irin nasa ga wanda suka yi imani da shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kiyaye mu, Allah ya ba mu ikon biyayya ga wato annabawa da annabinmu da annabawa ma sauran, dan duk gaba ɗaya ana buƙatar biyayyan mu. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun, kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusuli la nufarriqu baina ahadin min rusuli wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat wa 'alayha ma iktasabat. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Ina ganin mu tsaya a nan, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya kai mu gobe, saboda akwai masu tambayoyi, don muna so mu dinga auna lokaci, 11:30 daidai mu gama tafsirinmu. Sannan idan akwai tambayoyi waɗanda na san zan iya ba da amsar su in ba da, wanda kuma ya zamanto ban san su ba, sai kuma a je a yi binciken su gobe, sai mu ba da amsar su insha Allah ta'ala. Allah ya sa mu dace. Akwai tambaya? Idan babu tambaya, kafin ku yi tunanin tambayoyinku, za mu iya ɗora muku akan tarbiyya ta gidaje, tarbiyyar gidaje, saboda mu dama musabbabin tafsirinmu ba wai tafsirin Ƙur'ani ba ne kawai, a'a, dama tafsirinmu sama-sama muke yin shi, ba wani Tafsiri ne wanda ake bin haƙƙinsa da kyau. Da suna abun da a fitar da ahkamun lugha, a fitar da ahkamun kaza kaza. Muna yin sa ne daidai gwargwado wanda ba ma faɗaɗa shi, amma abin da muka fi faɗaɗawa a tafsirinmu tarbiyyar zamantakewa. Domin haka muka tsiri yin tafsirinmu, saboda matanmu su hau turba, su gyagije su zama mutane, su gyagije su zama mata irin suna na Aisha radiyallahu anha, irin suna na Khadija radiyallahu anha, irin suna na Sauda da ire-irensu da matan sahabbai. Abinda muke so kenan mata su hau turba, shi yasa muke jawo ku mu ce wani abu daga cikin Alkur'ani, sai kuma mu fitar mu istinbatin wato wasu ahkam daga dalilan Alkur'ani, musamman waɗanda suka shafi tarbiyya. ‘Yan uwana mata, tarbiyya ita ce ginshiki. Idan baka da tarbiyya ka mutu, idan baka da tarbiyya ka lalace, idan baka da tarbiyya ka gama yawo. Ku kula ku gyara tarbiyoyinku, ku iya da bakunanku, ku iya da zamantakewarku, ku kula da tarbiyyar 'ya'yanku, ku kula da tarbiyyar 'ya'yanku. Abin da ya sa kullum duk shekara har na mutu ba zan daina ba. Tarbiyyar 'ya'ya ita ce ci gabanmu, yi musu addu'a shine ci gabanmu. Ƙarshen ta ke ba za ki aikin da Allah zai kai ki aljanna ba ma, amma kika yi tarbiyyar 'ya'ya da kyau sai addu'ar su ta kai ki aljanna. Kar ku manta, Rasul sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana cewa idza mata ibn adam inqata amaluhu illa min thalath. Idan ɗan adam ya mutu kowane aiki ya yanke sai abu uku. Waladun salihun yad'u lah, yaro salihi wanda kika yi wa tarbiyya kika nuna masa Allah da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shine kawai wato zai bibiye ki addu'arsa da irin ayyukansa, ko aikin alheri ya aka yayi fa sai kin samu rabanki. Shi sa kuka ga wannan babu abin da ya fi wannan a duniya. Abu na biyu kuma shine ilimi, ilmun nafi'un yantafa'u, ilmun yantafa'u bihi aw ilmun yantafa'u bihi. Gashi nan ni ma gani nan ina ta dagewa ina dan koyar da ilimin da za a amfana da shi, domin me? Domin dai a nan kwaɗayin yake. Sai kuma sadaka jariya, wata sadaka mai gudana, ki dasa bishiya, ki yi rijiya, ki gina makaranta, ki gina masallaci. Idan ba ki da kuɗi kwata-kwata ki ce subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wa Allahu akbar. Kar ku manta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lokacin da masu kuɗi suka dinga tumbatsa suna taimako suna fito da dukiya, wani ya ce masu kuɗi sun tafi, zahaba ahlud duthuri bil ujuri, masu kuɗi sun tafi da lada ya Rasulallah. Allah ya ce a'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai ba kuɗin ne kawai ba, kai ma in ba ka da kuɗi ce ne me subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah allahu akbar tamla'ani, tana cike maka me ma'auni. Su masu kuɗi su gina masallaci, su gina makaranta, su gina, su gina, su gina, su ciyar, su duk abin da za su yi. Kai kuma da Allah bai baka ba, kai kuma ga abin da Allah ya ce ka yi, za su yi daidai da wa'ancan abubuwan da ake yi. To mahallin shahidi dai abin da ya sa na ka kawo hadisin baya da wannan darajar tarbiyyar 'ya'ya. Idan ka tarbiyyantar da su da kyau, tarbiyya kuma ba ta inganta fa sai ka kai ɗa makaranta. Kuma ma a wannan zamanin makarantu biyu, boko da islamiyya. Saboda mai tarbiyya ba ta inganta sai da tuwo mai kyau. Al'aqlu salim fi jismi salim. Idan baka koya wa yaro abin da zai nemi duniya ba kuma tarbiyyar bata cika ba. Don haka ka koya wa yaro abin da zai yi ibadar Allah, sannan ka koya masa abin da zai nemi tuwo, domin ba a yin da'awa sai da dawa. Bahaushe ya iya magana, ba da'awa sai da dawa. Kun gane ko? Allah ka sa mu dace. Don haka a dage gurin tarbiyyar yara. Mata na gida kuna ji na, dan Allah, dan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ku kula da tarbiyyar 'ya'yanku domin mu je mu more a kiyama, Mu kwanta cikin salama, su ma 'ya'yan mu tafi aljanna da su. Ba za ki so ɗanki ya zama kamar ɗan Annabi Nuhu ba, wanda kina kallo aka dulmiyar da shi, uban har ya ji wani iri, ya yi wa Allah wato tambayar hakan. Kuna kan da yadda abu ya kasance, kai ma sai ka dawo da abun nan kanka, idan ɗanka ne ya za ka ji? To tun guri ka duƙufa gurin yi mai tarbiyya ta addini, kai masa addu'a Allah ya shirye shi ya zama mai ma addu'a bayan ka mutu domin ka samu hayewa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya shirye mu, ya taimake mu. Na dawo kan abinci. Mata, ku kula da tsatsibe-tsatsibe na 'yan girke-girke domin mazanku da iyalinku, musamman ma mazanku. Na san da yawa akwai amare a nan. To kada amarya ta zamanto sirbaɗaɗu, bata ma iya girkin ba. Ƙila an kawo ki amarya, amma kullum fata yake tafi gidan uwar gida, saboda ta fi iya miyar kuka, ta fi iya 'yan miyar dage-dage, abincinta ba ƙarni. Babu abin da ya fi tashin hankali irin mata ku dinga girki ƙarni bajau a ciki. Ku kula da dahuwar abinci da kyau, ku daina yin ɗanyen abinci. Za ku ce to malama mai tafsiri wai ita kullum sai ta magana kan abinci. Eh, tafsiri baya cika sai al'amuran ciki sun cika, kuma sai al'amarin zamantakewarku da mazanku lafiya da kwanciyar hankali ya tabbata, sannan mu ji daɗin yin tafsirin ma, sannan ku ji daɗin jinsa ko sannan ma a ji daɗin barin ku ku zo. Don haka da Allah ku kula da kyau, kuma da Allah ina yi muku jan kunne da ku kauce daga son duniya mai tsanani. Yanzu masu son duniyan ma sun fara saranda, saboda duniyar ta haɗa kayanta, ta ce ita ba za a yi da ita ba, ita ma ta yi tambotsai. To don haka duk ƙaunarta da kake, tunda ta ma tambotsai, kai ma ka haƙura da ita. Abin da ya samu ka yi, abin da babu ku yi haƙuri. Rayuwa ce, wata rana sai labari. Akwai lokacin kuma da za a iya juyowa ka ga rayuwar ta yi daɗi. Yanzu dai gaskiya ba ta da daɗi, ba ta da daɗi, saboda ko kai kana da abin da za ka ci, kana da abin da za ka sha, kana da abin da za ka yi kwaɗayi yadda kake so, ka ga gidan da yake wato layin ku baki ɗaya wani ma sa'in ba su da abin da za su ci, baka ji daɗin naka ba. Ko da ka ji daɗin abincin, ranka ba zai baka daɗi akan cewa maƙwabtanka suna cikin wani yanayi ba. Kuma na san ana cikin. To don Allah mata ku yi haƙuri, abinda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yanke wa mai gida ya kawo, ku yi haƙuri, ku karɓa, ku sa albarka, ku janjana haka, ku san dabarar da za ku iya juyawa. In garin kwaki aka iya samu, karɓi ka san dabarar da za ka yi. Na ga yanzu wasu suna fatan kwaki. Eh, fate da manja da 'yar alayyahu, na gani. Na ji labari an je wani gida, ke ce kamar labari ko waye? Ya je wani gida wai an yi fatan kwaki, ta ce ni ban taɓa gani ba. An ka au an daɗe, to ni ban taɓa ji ba ma sai yanzu wallahi. Ni dama da yake kwaki gaskiya ba mutumi na ba ne illa da siga da 'yar gyaɗa. Ina son shi lokacin zafi mai tsanani har in sa ƙanƙara. To ni a nan muka fi abu, amma kwaki ni da teban nan da waye dama ni kun san nawa ba asalin abincinmu ba ne. Allah ya sa mu dace. To ko me kika samu? In kin samu ɗan garin tuwonki, kina da ƴar kuka, ki gyara miyar ta yi daɗi. Miya iya ta ake yi, ba kayan daɗi ake rankwata mata ba sannan. Iya ta ake yi, ko ta ina aka zo za ki iya ɗan julawa, ɗan manjanki, ɗan ƴar albasarki, in dai kika ɗan ba da ƴar albasar da ɗan manjanki, da ƴar daddawarki, wallahi za ku ci ku ƙoshi. Da ɗan maginki ƴan kaɗan, ɗan gishiri, shikenan fa. Ki gyara, ki dafa da kyau, shikenan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu sa'a. Ina dai muku wasiya da istighfari, saboda idan da lokacin da ake son yawaita istighfari, wannan shekarar ce. Ku yawaita istighfari saboda Allah ya yi mana inzalin albarka midraran. Allah ya sauke mana albarka, ya taimake mu, ya fitar da mu daga ƙangin da muka shiga. Ba jihar Kano ba ce, ba Najeriya ba ce, duniya ce. Ina jin wannan abin na sha gaya muku shekara wajen 5 da ta wuce. Ba jihar Kano ba ce, ba Najeriya ba ce, duniya ce. Yanzu kuna jin ƙasar Saudiya ma an hana sadaka.
Ba yinsa ba ne, yin Allah ne fa. Duk inda za a matse mu sai Allah ya koro. Wallahi azim sai Allah ya sa inda za a matse mu. Ba na manta in ka je Saudi Arabia ko Umara ko Hajji, za ka ga akwai layin sabil. Kullum a cikin haram akwai layin sabil, wasu hotel da suke ba da sabil an hana. Ko mutum ya dafa abinci a titi, wani lokaci kana tafe ka taso daga harami za ka tafi gurin masaukinka, kawai za a miƙo ma abinci, an hana. Ba sarkin Saudiya ne ya hana ba, Allah ne wallahi. Duk wani tactics na yadda zai matse mu, yadda za a shiga wani yanayi, fushin Allah dai ya tabbatan cewa fushin ne, dan kwa fushin ne, dan ɓannar da ake ta yi yawa. Wallahi sai an shiga, daga Allah ne. Don haka babu abin da zai fidda mu sai istighfarin nan. Ku rage tsinewa shugabanni, a rage tsinewa, a daina tsinewa wani shugaban ƙasa, wani gwamna, ku daina tsinuwa, ku yi istighfari, ku yi addu'a. Istighfarin ku sai ya jawo rahama ga shugaban ƙasar da gwamnan, duk su samu su taimaka muku. Amma la'ana ba inda za ta kai mu sai ƙarin musiba. Ina gaya muku, wannan haji ko umara ce na je ƙarshe, ni ina ɗaukar izina da abubuwa da yawa. Na yi bidiyo ma na wasu maguna guda uku a Saudi Arabia, a Tan'im. Na tafi zan ɗauko umara Masjid Aisha. Da daddare sai na sai abinci na saboda in cin ƙoshi in fita umarar da ƙarfi. Sai na siya, na yi wanka na, na gama, na zo na zauna zan ci abinci. Wallahi abin da nake gaya muku nan na maguna su zo, abin da ba mu sani ba baya, sai na ga mage har uku suna reto a gefe na wallahi. Kuma insha Allah zan nemo bidiyon na yi saboda ya zama izina in nuna muku, ba dan komai ba, saboda ku san ba Kano bace a garari, ba kuma Najeriya bace a garari, duniya ce a garari. Abinda ake so, abinda Allah yake so, ka koma gare shi, ka yi istighfari, ka roƙe shi. Wallahi azim abinda Allah yake buƙata kenan yanzu. Mai wayo zai dage ya yi kuma ya kwantar da hankalinsa ya yi tawakkali. Mara wayo zai tsaya ya shirme. Allah ya sa mu dace. Maguna ɗaya ce ta fara zuwa kusa da ni, da na ɗau irin ƙundin naman kaza ɗin nan na ɗan jefa mata, sai na ga ashe da biyu suna dako, sai a guje suka iso. Wallahi azimu da ba ni kaɗai na je haji ba, jama'a da yawa sun sani ba yadda za a yi mage ta kula abincinka da. Wallahi ba yadda za a yi mage a Saudi Arabia ta kula abincinka, saboda abincinta na kan bola. Na sha wucewa a Sharar Mansur a kan bola in ga full set na gado, full set na gado da katifa gangari an ɗora a kan bola, ko da mai so ya ɗauka. Cikin ku akwai wanda suka je haji sun gani ko umara, kun taɓa gani a kan bola a ajiye muhimmin abu idan da mai so ya ɗauka. Na sha ganin buhun kaza wallahi azima akan bola, buhun kaji wanda tukarinmu wani lokaci shi suke zuwa su ɗauka su wanke su dinga soyawa alhazai, saboda su can leya ce, in ta gama kwanta su ba za su siyar ba, ba za su ci ba, saboda su a gunsu kamar ta gama amfani. Sai a cika buhu dam a kawo kan bola a aje, wai ba dan bolar bola ba ce, sun san cewa da mai ɗauka. Da Allah kun gane? Amma wallahi azima a shekara 5, 6 nan da suka wuce har zuwa 10 ban kuma ganin kaza a kan bola ko da ƙwaya ɗaya. A yanzu za ka bi bolar Saudi Arabia daga Makka har Madina ka gama zagaye ta ba abinci a cikinta wallahi. Allah ne fa, ba mu ba ne. Ku koma ga Allah, mu gyara halinmu, mu rufa kanmu asiri, mu nemi kiyamanmu domin ta kusa. Min alamatus sa'a, baki ɗaya daga alamomin sa'a ne wannan, alamomin kiyama ne. To ku koma ga Allah. In ka koma ga Allah, in baka koma ba ma tafiya za ka yi. Mutuwan mata yanzu mara excuse, mara kan gado. Mu ji tsoron Allah, mu koma gare shi, mu yi ibadar da Allah ya umarce mu mu yi, mu ji daɗi. Kada mu zo mu bi babu, ba nan ba can, ba wan ba ƙanin. Kuna dai jin duniyar babu daɗi, ba armashi, harkoki sun ƙulle, ko mai kuɗin kuɗaɗe ne wallahi sai ya ji jiki. Ku duba mana yadda ake ta surutu kan masu kuɗi da su ma sun ji jiki, ba wai kai kaɗai ba ne, kuma duniya ce. A daina tsinewa Kano, Ko wani gwamnan Kano, a daina tsinewa Najeriya, ko wani shugaban ƙasa, a daina tsinewa ciyaman, ko wani wane ne dai, babu tsinuwa, ku yi musu addu'a. Allah ya farfaɗo da su, Allah ya ba su ikon da za su taimaka muku. Allah ya taimake mu. A nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai tambayoyi. Wata tana tambaya, shin mai haila za ta iya shigowa masallacin nan ko ta zauna a waje? A'a, ta zauna haraba. Ta zauna a haraba, in ji Zahra'u fa. Akwai malamai da yawa wasu da suke cewa ku shigo, ni dai na ce kar ku shigo. Saboda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam lokacin Isra'i wal Mi'raj da ya dawo ya ce a haɗa masa mata zai musu bayanin abin da ya gani. Ya ce mai haila in ta zo, daga farko ma mai tufa ta saka tufarta ta zo, wadda bata da kaya ta aro gun yar uwarta ta sa ta zo. Hadisi ne ingantacce. Idan an zo masallaci, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, mai haila ta zauna a haraba, haka ya ce. Mai tsarki ta shigo masallaci. To ni dai Zahra nakan ɗan so in bi wannan biyayyar, ta fi min a raina, kuma na fi yadda da ita, duk da cewa wasu malamai suna yi muku wani bayani daban wanda ni ban yadda da shi ba. Wannan ɗin dai ni na fi yadda da shi, amma ban sani ba, ilimi kogi ne. Kun gane ko? Na haka duk mai haila in ta zo ta zauna a haraban nan, ko da wannan ƙofar masallacin daga nan kan gaba, ta yi zamanta ta ji abin da za ta ji. Idan ta yi tsarki ta shigo masallaci. Wa tahhir baitiya lit-ta'ifina wal-akifina war-ruk'i sujud. Ta ko ina Allah ya ambaci wannan masallacin da cewa a tsarkake shi. Haila kuma ƙazanta ce, duk da cewa mai hailar ba najasa ba ce, amma ita hailar ai ƙazanta ce. Me yasa aka ce kar kai ɗawafi da ita? Me yasa aka ce kada kai sallah da ita? Ai kai ma ka hango mana. To kuma ga hadisi, Allah ya ji kan Dr. Ahmad, ƙala haddasana, da rikici ya rikici a kaina sai da na je gunsa akan wannan matsalar. Na ce malam sai mu kai mata alhazai Makka, sai ga wasu malaman sun ce wai su shiga masallatan da haila. Ni kuma ga ɗan abin da ka koya mana, ga hadisin nan, wallahi azimu malam ya buɗe baki ya ce Zahara, ki ƙyale duk wanda zai abin da zai yi, amma ke dai ki tsaya akan haka. Wallahi Allah ya ji kan malam. Idan ko da mai ilimin hadisi a jihar Kano, ƙarya ne wani ya ce ya doke Malam Ja'far, sai dai daga bayan nan, ai Malam Ahmad, saboda shi mutakhassis ne a hadisi, kuma malamin malamanmu ne, malamin Malam Ja'far ne, malamin Malam Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo ne, malami duk dai malamansa, malaman inda su matasa ne, shi kwa kun ga dattijo ne ya daɗe, kuma na tabbata an yi mingilin da shi, an kuma yi karatu da shi. To don haka dai mu bi abin da annabin ya ce sallallahu alaihi wasallam, mu huta.
Wannan tambayar ta yi miki, ta yi addu'a. Ta ce Allah ya ƙara nisan kwana.
Amin dan annabi.
Kuma Allah ya mishi albarka. Ta ce malama, mutum ya yi fulani. To kuma da ya zo sai ya wuce kwanakinsa. To ya zai yi da azuminsa?
To mutum ya yi planning, mata ce ta yi planning, wato ta yi tsarin iyali, ta sa ko wannan tsinke da ake sawa, ko ta sha pills, ko ta sa loop. To kowanne da yakan zo da 'yar matsalarsa, wanda wani lokacin matsalolin dai ga su nan ne wasu iri. To amma fa mu yana taɓa sha'anin ibadar mu, kuma yana rikita ƙwaƙwalen mutanenmu. Shi a kan kansa family planning halal ne, saboda me? Saboda an yadda idan akwai wani hatsari tare da kai, ka ɗan ka yi menene, ka ɗan huta kafin ka kuma haihuwa. Ya halatta, malamai sun yarda da haka. To amma abin da kake sha menene? Meye illarsa? Illarsa taɓa mana sha'anin ibada. Saboda idan ni na san hukuncin, ba kowa ne ya san hukuncin in ya taɓa sha'anin ibada. Ala ayi halin, idan kika sha maganin hawan, wato tsarin iyali, idan ya rikita miki jini, to ki tsantsana kwanakinki na asali, kuma ki tabbatar cewa haila ce.
Sauran kwanakin ki wanka, ki sallah. Kun gane ko? Ko da jinin yana ambaliya, haka za ki wanka, ki ci gaba da sallah, ki yi azumi. Misali muku dalla-dalla, ni ce Zahara, ina yin jini kwana 7 duk farkon wata. Ina kwana 7, 7 ga wata na gama jini na. Misali nake muku, ba lalle ne jini ya bi wata kan farkon wata kowane lokaci ba, yakan canza. Amma dai kina tare da sanin yadda jininki yake zuwa. Na yi kwana 7 na haila tsaf na gama, amma saboda na sha maganin tsarin iyali sai ya bauɗan min da jinin. Sai na ga kwana na 8 ma na ga jini, na 9 ma na ga jini, na 10 ma na ga jini. Kun gane? To Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ce da ke ki tsantsana wannan kwana 7 da kika saba yi kullum kan ki fara shan magani. Kwana 7 nan, kun gane? Na fi so ku amsa min mata in san kuna ji na. Kwana 7 nan da kika yi, ki tsantsane su, ki gane ranakun haila sosai tana zuwa. Ai ko da kin yi planning, ba jinin ne zai ci gaba da tararratsa ba. Idan haila ta zo ta asali ta Allah da Annabi, za ta zo da yawa ta gama. Za ki ga alamar gamawarta. To washe gari ne za ki kuma ganin ki ko wani jini ya zo. Ai na san matsalar. To aka ce ki wanka a wannan gamawar, ko da in kika san lokacin da kike gamawar. Misali, idan kin yi, in kina jini, kina yin wanka da sassafen kwana 8, don wasu a na 8 suke wankan. Kun gane ko? To sai ki tashi kawai, ko da wannan jinin ya ci gaba da zuwa, ki wankanki a wannan sassafiyar kwana ko asubar kwana 8 ɗin. Kun gane? Ko da jinin yana zuwa, saboda me? Wannan jinin da yake zuwa daga baya ba jinin haila ba ne, ya zama istihada, domin jansa kika yi, ba jini ne na Allah da Annabi ba. Jini ne daga wata jijiya da yake ci gaba da zuba. Kun gane ko? Kun gane? Ni ku dinga amsa in ji cewa kuna ganewa. Wannan shine hukuncin wanda ya sha maganin tsarin iyali. Dan da yawa mata sukan tambaye mu ce, malama, ni na ga jini shine na ƙara kwana 2, wa ya sa ki? Jininki da kika saba na asali a ranar zaki tsantsana kwanakinki, ko da ke ce abbatuwa gurin zubar jinin. Kun gane? A kwana 7 nan zaki wankanki, kawai ki ɗau tarbinki, ki ci gaba da sallaki. Amma fatawadda'i inda kulli salatin, haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ki yi alwala a kowace sallah. Idan wannan jinin na zuba kina sallah da to alwala ake a kowace sallah. Ba za ki alwala ɗaya ki sallah biyu ba in kina wannan jinin na da na ba na haila ba ne. Da Allah kun gane? Sannan Annabi ya ƙara mana da cewa wastaghfari, sannan ki sanya ƙunzugu sabo. Idan kin zo sallah azhar sai kin canza ƙunzugu, ki yi alwala, ki yi tsarki, ki sa pad, ki yi alwala, ki yi sallah. Ba za ki zo da dangwaɓeɓen jini a jikin wannan audigar ki rangada alwala kawai ki hau sallah ba. Da Allah kun gane? Annabi Muhammadu ne ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Ba na ƙarfafa abu in dage ina nishi a kai in ba faɗar Annabi Muhammadu ba ce, kuma in ban tabbatar da wannan hadisin ingantacce ba ne. Saboda akwai hadisai da yawa, musamman na Hamnatu binti Jahshin, ‘yar uwar Zainabu binti Jahshin, ‘yar uwar matar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da Zainabun da Hamnatun haka suke jinin ciwo duka, da matar Annabin da ita waccan Hamnatun duk haka suke irin wannan jinin ciwon. To akan Hamna binti Jahshin a nan da wasu hadisan ma a nan muka tabbatar da abin da Annabi ya faɗa, domin zuwa ta ita ce, ya Rasulullah, jini ya ki tsaya min, kullum ratattako min yake. Sai ya ce, da can haka kike? Ta ce a'a. Ya ce, kwana nawa kike da? Da Allah ku gane. Sai ta ce kwana 7. Ya ce to alhamdulillah, da bakwan ta cika, yi wanka, ki yi alwala a kowace sallah, sannan ki yi ƙunzugu yayin kowace sallah. Dan Allah ba a fitar da mu daga rami ba. Ina ruwanki, kin san kina yin kwana 7 a haila, za ki ta wani ƙare-ƙaren kwana 2, ji fitina. Ki tsaya ki bi hukunci na Annabi Muhammad, duk ki watsar da komai.
Sallallahu alaihi wasallama. In kin ga ƙarin jini akan wanda ba shi Allah ya halicce ki da shi ba, to kawai ki wankanki, ki ci gaba da ibadarki. Wannan shine ƙa'ida, tunda gashi an ba mu haske, an ba mu dama. Allah ya ganar da mu.
Mai tambaya ta biyu kamar lokaci amsa ya ta farko, amma dai ta ce wa malama, idan mace tana jinin haila ba za ta shigo masallaci ba?
Ai na faɗa ɗazu, mai haila ta zauna a haraba. Daɗin abun
Ta zauna kai a gida.
A ta taho mana, ga haraba nan mai inuwa. Zo haraba, ga su nan a haraba ina ganin su. Ki zo ki ji, ba wani abu, ki zo ki zauna ki ji tafsirin ki, amma dai kar ki shigo masallaci. Wannan shine ni na fi yarda da wancan hadisi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda a hadisai akwai tarjihi. Akwai hadisin da ya zo da farko, akwai hadisin da ya zo ƙarshe. A cikin ilmin hadisi akwai at-tarjihu. At-tarjih shine hadisin da ya zo daga ƙarshe shine mai fawa akan wanda ya wuce, ko da irinsu ɗaya. Wannan ku kun ga ranar da Annabi sallallahu alaihi wasallama zai ya taho Isra wal Mi'raj, kusan ban kwana ne a lokacin fa ya faɗi haka. Ranar da ya ce musu attala'tu ala babin nari fara'aitu aktharu ahluha nisa wa attala'tu ala babil jannati fara'aitu aktharu ahluha al-fuqara. A ranar ya gaya mana cewa mafi yawan waɗanda suke zaune a wuta, da aka buɗe masa gidan wuta, ya ce ya ga mata jingim, la ilaha illallah. Ya ce kuma da aka buɗe min gidan aljanna sai na ga fakirai da yawa. Bai ce maza ba, bai ce fara'aitu aktharu ahluha al-fuqara'u, bai ce maza ba, bai ce mata ba. It means maybe matan ma da yawa a aljanna, amma fa sai wanda ya yadda da me fakirai ne, wanda ya yadda imani da Allah, ya yadda da babunsa ba shi yawa kansa ba, Allah shi ya tsara shi, shi ya halicce shi, kuma shi yake so ya gan shi a haka. Kuma wannan ma abun wani alfahari ne da daɗi, har a buɗe aljanna a ga wanda ya rayuwar duniya a cikin wato fakirci shi ne mazaunin aljanna. Amma mata suna so aure fa za a yanzu kawai sai a ce wai ready made ne. Malama, to ya yake? A tambayi aikinsa, in dai yana so ɗin, me yake, wani irin aiki yake yi? Da ka ce gadi, ya ce a kai ma yanzu sai da ka ce tica ne ya kaji ana tica mama, saboda tica ba shi da kuɗi. To amma Allah ya halicce shi yana amfanarwa, Allah ya halicce shi yana ta zuba wa kansa wato dukinin aljanna, amma shi kike gudu. To wannan shine ya ja muka yawa a wuta, gudun wannan fakircin. Gasu can fakirai ne aljanna da yawa. Kar ku manta, Annabi sallallahu alaihi wasallam a ranar aka tambaye shi me yasa muka fi yawa a wuta, yace tukaffirna al-ashir fa innahunna tukaffirna al-ashir, saboda me su suna cewa mazan su me ka taba mun. Duk kun ga ya shafi talauci. Mata ba sa son fakirci, amma dai ina muku albishir, wadda duk ta ga kullum tana ɗan wake da shinkafarta, Allah ya rufa mata asiri, tana ɗan shan kwakinta, ‘'ya'yanta na zuwa makaranta, tana kula da karatunsu, suna karatu, ko da bata ci nama ba a shekara, ta gode wa Allah, tana dukinin aljanna. Ta yi haƙuri da yadda Allah ya halicci mijinta ya tsara shi. Wallahi da kuke ganin talauci, da kuke ganin dukiya, rubutu ne na Allah. Idan bai tsara ka yi ba, wallahi ba za ka yi shi ba. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da za ka tafi kana gudu tarkudu, wato kana gudu kamar rakadul wuhush fil barriya, kana gudu kamar yadda dabbobi suke gudu, dabbobin daji suke wannan gudun matsananci, wai dan ka nemo duniya. Ya ce wallahi ba za ka same ta ba idan Allah bai baka ba. Ku arzikin nan fa har da wasu alamu a kanka, in za ka yi za ka yi. Masana masu ilimi in suka kalli wanda zai iya arziki a ido za su masu, akwai ilimin muka wanda yake nuna wannan, yadda za ka san ashe Allah ne ya tsara, Allah ne ya tsara. Wani za a ce a dama ai tun da na ga kazansa ko tasowarsa ko a na san Zai samu kaza. Masu ilimi manya wanda suka gabata. Wani ko za ka tura masa miliyan 100 kullum, billahi lazi sai ya yi talauci, ba inda za shi. Arziki na Allah ne, talauci na Allah ne. Wanda ya tsinci kansa talaka ne, ya yi haƙuri, ya gyara gidansa, ya wanke tsimmansa, ya kwalliya da tsimmansa, ya yi fara'arsa, ya ci goronsa, ya aswaki, ya goge wannan goron, bakinsa ya haske, ya sa kwallinsa. Duk abu ne wanda ba mai tsada ba. Ki yi kunshin ki janyo fara'a cikin ranki, ki yi addu'a. Allah inna ma'al usri yusra. Ba lalle ne Allah ya yi ku baki ɗaya talakawa har a mutu gidan ba. Sai ki ga wani ɗan ko jika ya zo ya zama hanshaki. Ke dai Allah bai yi zaki arzikin ba ke da mijinki, sai dai ku ci albarkacin mai arzikin. Sai ki ga ana kai ku maka kuna dashe baki. Wata tsohuwa ta ce da ni, malama, na ce na'am, kin ganni nan jika ne ya kawo ni haji da ni da kishiyata, kuma mu muka riƙe shi. Ta ce wannan kishiyar ta da kike gani, kun san mata, wallahi haka ta dinga garɗan nan. Abinci da inda daga ɗakinta ne ba zai ci ba, amma kin ga makira yanzu ya kawo ta haji. Ni da ita muna irin yan farfajiyar falon hotel ɗin nan. Sai wani ki kaɗi fere take, na ce baba, ki goda Allah daga silarki da salsalarki Allah ya kawo mai kawo haji, kakki kuma haka, ki gode wa Allah. Ta ce malama, abin ne in na tuno shi ya neman ciwo. Ta ci ga wahalar da ta ba ɗan nan ba. Na ce to ba gashi yana wahalar da ita da kaza ba yanzu. Don haka komai na Allah ne, wallahi in Allah bai yi za ka yi ba, ba za ka yi ba. Idan kuma ya yi za ka yi, sai ka yi, kai ma ka rasa wani dalili ta ina ka yi. Allah ne fa wahidul ahad, kowa ya koma gare shi, ya istighfari gare shi, ya nemi falala gare shi. Ku dage da tahajjud wannan azumin, ku dage da neman arzikin Allah ya rufa mana asiri da iyalinmu da kafatanin shugabanninmu, ya ba su ikon taimaka mana, ya taimake mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wannan ta ce wai nasiha, eh, wai ki yi nasiha ga mata masu wulaƙanta 'ya'yan mazajensu har su riƙa musu guje-guje.
Wata tambaya ce dai? To ga shi, ban sani ba na yi maganar kaka, ga shi nan yanzu ya kai ta haji.
Ta biyu kuma ta ce ta amsa.
Ki ci gaba da ci mata mutunci, ci gaba da ci wa mata mutunci ko ci masa mutunci, domin ba ɗanki ba ne. Ci gaba da hana shi ɗan abincin ki, wai abinci, wata irin marwaciya ce wannan. Kuna tare a gida ɗaya da yaro, a gaban ku aka haife shi, amma wai ki hana shi abinci, wannan wani irin masifa ce. Amma ina muku albishir, kun ga shaidan mara arziki kenan, kun ga wannan mai hana abincin har ta mutu ba za ta yi arziki ba. Kuma wallahi ku auna ta ku gani ita da 'ya'yanta, saboda me? Mala'iku fa kullum yawo suke suna ya Ubangiji ka yalwata wa hannun da ya yalwata, ba haka ba ne? Allah ka matsa hannun da ya matse. To hatta mutu ita da iyalinta, billahi lazi ba su yi arziki ba. Kuma ni ku duba gida gida, dukkanin mutumin da yake rowar abinci, ku sa ido a gidajen mutane, yake rowa matsananciya, wallahi baya arziki. Amma duk idan da za ki ga hannu ya ba wannan ya ba wannan, to ku jira, za ku ga mai Allah zai yi, ko ba kansa ba kan 'ya'yansa. Allah wadaran rowa. Kuma ku kula da 'ya'yan miji, ba ku san me za su zama ba. Na haɗu da wasu kwalik ɗina ne ma, amma mai kuɗin gaske ne, suna ji na yanzu inda za su ji rediyo. A lokacin ya kai sama da mutum 9 umara, da babansa mahaifi, da babansa mahaifi, babarsa mahaifiya, da kishiyar uwarsa, da waye da waye. Muka zauna da su a airport kan mu tafi. Ni kin san ni mamba al wannan ce labarai, ni in na zauna ina shan labarai, saboda wani kawai zai gaya min abin da yake ransa ne, daga nan ya zama labari. Kishiyar uwar yaron take ce mu, malama kin gan mu nan reras, duk shekarar duniya sai ya kai mu umara. Wannan ɗan ɗan albarka ne, bai taɓa bambanta ni da uwarsa ba. Kishiyar uwa ce. To in kika bibiya, ita ma bata taɓa bambanta shi da 'ya'yanta ba. Don wallahi wanda ka wahalar ɗin ba lalle ne kullum ya ta kai ka ba, ya dai ya tsama uwarsa, in ya kai ka sau ɗaya amma dangwale je ka. Amma wannan duk shekarar duniya sai ya kai su umara, kuma sai ya ba su jari, sai ya har suka ƙara min da cewa matasan lungunan su ba wanda bai saiwa mota ba, motar neman kuɗi sabil. To kun gani, arziki yana gurin masu ba da arziki. Tsiya tana nan ga masu tokarewa su dinga nuna tsiya a ɗakinsu. Kin yi dage-dage kina ta wani nuƙu-nuƙu, Kar 'ya'yan kishiyar ki su gani, kar kila bata kai damar ki ba, kina ta nuku-nuku, ke kike wa kanki nuku-nuku. Ni Allah Allah ma nake yi in samu wanda zan lingirawa ya taɓa, saboda na san gurin taɓawarsa addu'arsa alheri zai zo mu. Allah ya kiyashe mu, Allah ya sa mu dace. Ko wata tambaya kuma? 12 ta yi fa.
To, akwai wanda suka ce, wanda ta ce to ko suna karatu a masallaci ne, makaranta a masallaci yake, kuma tana gidan haya kuma ba da makaranta ce a masallaci.
Ni dai ina nan kan bukana ba za ta shiga ba, saboda ga abin da Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallama. Idan makaranta ce, Annabi makaranta ne, shi ne ƙarshen makaranta. Ya zauna zai koyar da mata abin da yake so su sani. Ya ce mai tsarki ta shigo masallaci, mai haila ta zauna a haraba. To kuma wace makaranta ce gaban makaranta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Shi ne kawai mu tsaya a nan. Wannan da take neman addu'a, ‘yar uwarta za a mata aiki, Allah ya sa a yi shi salamun qaulan min rabbir rahim. Allah ya sa a yi a cikin salama, kuma Allah ya sa a yi a nasara. Allah kuma ya bata lafiya, ya ba mu lafiya baki ɗayan mu, ya biya mana buƙatunmu na alkhairi. Kowanne ya halatto abin da yake buƙata a cikin zuciyar shi. Mu koma ga sarki Allah, sarki ɗaya, as-samadu, buwayayyen sarki wanda babu abin da ke buwayarsa, ya taimake mu, ya agaje mu, ya biya mana bukatunmu na alkhairi. Allahumma hadina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma a'tait. ربنا واصرف عنا شر ما قضيت، وإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتئنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة، وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Allah ka yafe mana. Allah ka taimake mu. Allah ka taimake mu. Allah ka ba mu abincin da za mu ci, abincin ma mai daɗi ya rabbal alamin. Allah ka ba mu lafiya. Allah ka ba mu zaman lafiya. Allah ka ba mu kuwar yin ibada gare ka. Allah ka yaddar da mu kai. Allah ka sanya ka a cikin zukatanmu, mu ka zauna daram a zukatanmu. Duk abin da za mu yi dan kai, duk abin da za mu ƙi, mu ƙi dan kai. Allah ka shirya mana iyalinmu. Allah ka shirye su shirin addinin musulunci. Allah ka shirya iyali. Allah ka shirya iyali. Allah ka tabbatar mana da alkhairi. Allah ka ba mu yadda za mu yi. Allah ka taimaki shugabanninmu. Allah ka ba su sa'a. Allah ka yassara musu su yassara wa ƙasansu. Ka tabbatar mana da dukkanin alkhairi. Ya zal jalali wal ikram, ya hayyu ya qayyum, bi rahmatika nastaghith. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.